Ka ji maganan bayani da aka yi ko?
Eh, na ji.
Ka amince cewa duk kai kai laifukan nan?
Eh, na yi.
Ka amince?
Eh.
Menene sunanka?
Mustapha Abubakar.
Daga ina?
Bugaje.
Bugaje.
Eh.
Me laifin mai aka kama ka da shi?
To, na tafi a mashin aka tare ni. Ina tafiya aka tsaida ni. Aka tsaida ni, aka ce mu je police station nan Sabon Gida, ana nema na.
Ofishin civil defense ko police station?
Eh, Ofishin civil defense. Suka ce suna tuhuma ta da ina sata shanu. Na ce eh. Shekara 2 zuwa 5 da ta wuce ina zuwa daji a lokacin. Dal mun je.
A daji?
Eh?
Me kake a daji?
Kiwo nike lokaci. Mun je can wuririn, mun je nan an ja ni, mun je nan yammacin Jibiya, wani gari ana ce mai Faru. Nan mun je mun yi sata ta shanu da tumaki. Sai wani gari can Zamfara ana ce mai Gungudu. Nan ma mun je mun yi sata ta shanu da tumaki. Sai Ajiya, nan ma mun je mun yi sata tumaki da shanu. Sai nan na kira sun zo Gangara sun saci shanu.
Su wa ka kira?
Su wasu Fulani ne can a daji. Sai nan abun nan Sardaduwa, nan ma na kira su sun zo sun yi. Sai Tankuri, nan ma na kira su sun zo sun yi. Ya kalla ba.
Satan mutane fa?
Ban taɓa yi ba.
To kai gashi ka san wannan aiki mara kyau ne, yasa?
To, jarabta ce Allah ya jarabta ni. Lokacin ni ina kiwo ne shi ya sanya. In ba ka yi sata ba misali ba za a baka da shanunka ba ne. Lokacin.
To yanzu da ka zo gaban hukuma ya ka ji, ya ka san abubuwan da kake ba su da kyau?
Ba su da kyau.
Gaba yanzu an kama ka, ya kake ji yanzu?
Domin Allah ba su da kyau, kuma dama ni na bari.
Ka bari tun yaushe?
Shekara 2 da ta wuce. Domin Allah ban ƙara ba. Sai na dawo nan Katsina. Shine can suke nema na tunda na bari. Nema na suke su kashe ni, sun ce na koma ɗan banga yanzu. Shine sai na dawo nan Katsina misali. Dan a ran da aka kama ni ma, a ran nan sun zo gidajenmu da rana. Haka wajen ƙarfe 5 sai dai muka gudo muka tsero. Amma ni nema na suke misali, yadda ake nema na nan haka suke nema na can. Sakamakon na bari shine an ce ni na koma ɗan banga, ina zuwa ina hidi ma jami'an tsaro ana tafiya neman su. Shine suke nema su kashe ni.